Yan jama'ar musulmi, a ci gaba da ainihin bayanin alkhairai da suke cikin irin waɗannan kwanaki masu albarka, yadda mutum zai amfane su, yadda mutum zai amfana a rayuwarsa kuma ya amfanar. An rawaito wani hadisi daga uwar muminai Aisha radiyallahu anha. An san Aisha matar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ya sayyidina Abubakar Siddiq, Allah ya ƙara yadda da shi, babban abokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mai girma mai daraja, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wani mutum da ya mana alkhairi a rayuwarmu sai mun rama masa abin da ya yi mana a nan duniya, sai Abubakar shi kadai shine alkhairin da ya mana ba za mu iya rama masa ba, sai dai Allah ya rama masa. La ilaha illallah. To yassa as-siddiqa radiyallahu anha, wadda aka tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya Rasulallah, a cikin mata wacce mace ka fi so ne ya Rasulallah? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Aisha, Aisha. Sai aka ce wa minar rijali, daga maza fa wa ka fi so ya Rasulallah? Sai ya ce Abuha, babanta, sai dai Abubakar kenan as-Siddiq, Allah ya kara yadda da shi. La ilaha illallah. Aka ce sannan wa? Ya ce sannan Umar. Wannan kada ya rudar da mutane kamar yadda wasu suke rudewa, wai an faɗi wannan wai zai mutum ya ce wai ina Aliyu kuma, wai ina Aliyu kuma. Allah sarki, dan uwa baka gane yadda karatun yake ba can. Eh, wa in an faɗa zai to wai ina kuma Fadima, ba su gane karatun yadda yake ba. Ai maganar Sayyida Fadima jikin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wannan cewa ma yana son tsokarsa ko baya so, ai ba ta so ba, ai ba ta taso ba. A'a, a matansa na aure a lokacin wa ya fi so? Yace Sayyida Aisha. Amma Fadima, ai Fadima bad'atun minni, Fadima tsoka ce daga gare ni. Duk abin da ya faranta mata ya faranta min, duk abin da ya bakanta mata ya bakanta min, ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi ko Sayyidina Aliyu shi ma cewa an ce Abubakar aka fi so, a ce wai ina Aliyu? Haba, Aliyun da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Aliyu, kai fa matsayinka a wajena irin matsayin Annabi Haruna ne a wajen Annabi Musa, illa la nabiyya ba'di, sai dai ni babu annabi bayana. Ashe kusancin ya isa, dan uwana ne, ɓangare ne na jikina. Saboda haka menene ainihin wato abin rikitarwa a nan? Saboda haka ya uwa, to Aishan nan Allah ya ƙara yarda da ita, ita ce ta ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce innahu khuliqa kulli insanin min bani adama ala 60 wa 300 mifsalin. Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci kowane mutum, kowane ɗan adam akan gaba 360. Faman kabbara Allah, wanda ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ya faɗa da bakinsa, wa hamidallah, ya ce alhamdulillah, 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 wa hallalallah, ya ce la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, shine tahlil. Wa sabbaha Allah, ya ce subhanallah, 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 ya tsarkake Allah. Wastaghfirullah, ya ce astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Wanda ya yi wannan, wa'azala hajaran an ɗariƙin nas, kuma ya gusar da wani dutse da zai cuci mutane daga hanyar mutanen, ko wata ƙaya, ko wata bishiya, ko wani rami, ko wata ƙazanta, ya kawar da ita daga hanyar mutane. Wa amara bi ma'arufin, ya yi horo da kyakkyawan aiki, aw naha an munkarin, ko ya yi hani gabarin mummunan aiki, Adada tilka sittina wa thalathmi'ati sulama, adadin gaɓaɓun nan guda 360, duk wanda ya wannan, fa innahu yamshi yawma idhin wa qad zahazaha nafsahu anin nar. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce hakika zai zama wannan mutumin zai zama yana tafiya a bayan ƙasa, hakika ya kawar da kansa gabarin shiga azabar wuta. La ilaha illallah. Ashe mutum yanzu ya san wannan, ya yi wasa kuma maimakon ya yi waɗannan ayyuka na alkhairi sai ya buge da caca, maimakon waɗannan ayyuka na alkhairi sai ya buge da karta, maimakon waɗannan ayyuka na alkhairi sai ya buge da ludo, maimakon waɗannan ayyuka na alkhairi sai ya buge da zagin mutane, maimakon waɗannan ayyuka na alkhairi ya buge da yi da mutane, maimakon waɗannan ayyuka na alkhairi mutum ya buge kuma da taɓa alfarmar sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maimakon yin waɗannan ayyuka na alkhairi kuma mutum ya buge da zagin malamai, maimakon waɗannan ayyuka na alkhairi kuma mutum har ya kai cewa zai taɓa martabar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, maimakon waɗannan ayyuka na alkhairi har ma mutum ya ce wai kuma wai shi ya gano, ya gane wani abu, shi ya gano ya iya kaza, ya gane, wai cewa ba zai yi sallah ba ma, ba zai yi azumi ba ma, ba zai a alaga tawalan. In abin da ka ce ka gane ƙarya kake, baka gane ba. Gaskiyar magana, karatun da ka ce ka gane ba gane shi ba. A mu abin da makaranta, malamanmu, shehunanmu, manyan bayan Allah na ƙwarai suka ce da Allah subhanahu wataala ya ce wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wa abudullaha hatta ya'tiyakal yaqin, ko wa abudu rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin, afwan, wa abudu rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin, ka bauta wa Ubangijinka Allah subhanahu wataala har mutuwa ta zo maka, har mutuwa ta zo maka. Wannan shine gaskiyar fassarar da malamai suka yi. Haka na gani Shehul Islam Alhaji Ibrahim Inyas, Allah ya kara yadda da shi, haka ya fassara a cikin tafsirin fi Riyadi Tafsir, ya ce kuma haka malamai suka fassara wa abudu rabbaka hatta ya atiyakal yaqin, ka bauta wa Ubangijinka Allah subhanahu wataala har mutuwa ta zo maka, har mutuwa ta zo maka. To tunda haka ne, a annabi haka yayi kuma har ainihin Allah ya karɓi rayuwarsa. Haka Abubakar ya yi har Allah ya karɓi rayuwarsa. Haka ainihin wato Sayyidina Abubakar ya yi har Allah ya karɓi rayuwarsa. Haka Sayyidina Usmanu ya yi har Allah ya karɓi rayuwarsa. Haka Sayyidina Aliyu ya yi har Allah ya karɓi rayuwarsa. Haka Sayyida Fadima ta yi har Allah ya karɓi rayuwarta. Haka Sayyidi Hassan ya yi har Allah ya karɓe shi. Haka Sayyidi Husaini ya yi har Allah ya karɓe shi. Haka ainihin Sayyida Ummu Kulsum, yar uwar Aliyu ce, yar uwar yar Sayyidi Aliyu ce, kan yar uwar Sayyidi Hassan da Sayyidi Husaini, an gane ko? A ainihin dan Sayyida Fadima, Allah ya ƙara yadda da su baki ɗaya. Da haka suka yi, haka Shehu Tijani yayi, haka Sayyidi Abdulkadir yayi, haka Shehu Ibrahim Inyas yayi, haka malaman mu kaf haka suka yi rayuwarsu, suka yi tabota wa Allah subhanahu wataala, suna la ilaha illallah, suna salati ga manzon Allah sallallahu alaihi, suna azumi, suna zakka, suna hajji, suna zuwa ziyarar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, suna yin ayyukan alkhairi, suna sadaka, suna zakka, suna abubuwa kala kala, kullum suna koyar da Qur'ani, suna karanta Alqur'ani. Haka suka yi rayuwarsu har Allah ya karɓe su. Mu ma akan wannan muke. Wani ya zo ya liƙu da wannan matafiyar kuma ya ce wai shi ba zai sallah ba, wai ya gane, ya kai gano, me ka gane, wai ya sadu, wai saboda haka wai ba zai yi sallah ba. A'a, Shehu Ibrahim Inyas a cikin ainihin wasiƙunsa ya ce da aka tambayi Junaidu cewa wai wani ya ce ya yi wusuli, saboda haka ba zai sallah ba, ba zai yi aikin alkhairi ba, ba zai yi kaza ba, ba zai yi kaza ba, waya matsayin wannan? Ya ce eh, wasala ila saƙara, ya sadu zuwa wuta saƙara. Domin haka Allah ya faɗa subhanahu wata'ala, ‘yan wuta da Allah zai zance da su, ma salakakum fi saƙar, me ya shigar da ku cikin wutar saƙara? Suka ce qalu lam naku minal musallin, ba mu kasance daga masu yin sallah ba, shi yasa ainihin muka shiga ainihin wannan lamari. A ce duk wanda ya ƙi yin sallah, wallahi wata sakara za shi, ba ruwansa da Allah, ba ruwansa da manzan Allah sallallahu alaihi, ba ruwansa da sahabbai, ba ruwansa da Shehu Tijani, babu ruwansa da Shehu Ibrahim Inyas. Kuma wallahi malamanmu da mu ma da muka biyo bayan su, wallahi ba mu ba shi, ba ruwanmu da shi, ba ruwansa da mu, ba a hanyar mu yake ba. Hasali ma ba musulmi ba ne bare a ce yana cikin ɗariƙar Tijaniya.
Ba musulmi ba ne bare a ce ainihin mumini ne, ba musulmi ba ne bare a ce ainihin muhsini ne, sufi ne sam, bare a ce wai shi dan faida ne. Babu. Ai zunzurutun abin da ake nufi da faida, yan uwa ba su gane me ake nufi da faida ba. Abin da ake nufi da faida fa shine kwaranyar la ilaha illallah, ai tayinta. Manya suna yi, yara suna yi, ana yi a tsaye, ana yi a zaune, ana yi a fili, ana yi a ɓoye, a yi zikiri, a yi salatin annabi, a karanta alkur'ani mai girma, a yi sadaka, a yi zakka, a koyar, a koya, a yi aikin alkhairi. Wannan ba shine faidar fa. Da wane da wane ne suke yi, da sai su wane su wane suke irin wannan ayyukan alkhairi. Da Shehu Ibrahim Inyass ya zo, Allah ya ƙara yadda da shi, ya yi kira gabas, yamma, kudu, arewa. Shine faidar fa, kwaranyan alkhairi kowa ya yi, kwaranyan alkhairi kowa ya san qur'ani, kwaranyan alkhairi kowa ya haddace alqur'ani, kwaranyan alkhairi kowa ya yi salatin annabi, kwaranyan alkhairi kowa ya yi sadaka, kowa ya yi zakka, kwaranyan alkhairi kowa ya iya zuwa aikin hajji, kwaranyan alkhairi kowa ya riƙa iya sa kaya masu kyau. Da sufi, in an ce sufi, sai ka gan shi dakal dakal da farce zako zako, sai ka gan shi ainihin ba riga mai kyau, wai sufi ne. A ba wannan ne ainihin da kwaranye ta zo, faida ibrahimiyya, faida ainihin saƙon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwaranya da yawa a hannun shi Ibrahim Yas. Shine fa asalin alfaidatu fa, kwaranyan alkhairi da yawa. Alkata malam, in gaje wani ya ce shi dan faida ne kuma baya sallah, a'a, shi kwaranyan sharri ne ya same shi. Saboda haka ba ainihin tare yake da shi Ibrahim Yas ba. Saboda haka wannan saƙon a kiyaye. To abin da ne muke nuna wa mutane waɗannan kwanaki, ainihin wato a tsaya tsayin daka a yi alkhairi a ciki. Magana mu ta ƙarshe daga Jabir, daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ce kullu ma'rufin sadaqa, aikata aikin alkhairi kowane iri ne sadaka ce. Wa min al ma'rufi, yana daga alkhairi kuma aikin alkhairi, an talqa akhaka bi wajhin taliqin, shine ka sadu da dan uwanka da fuska sakakkiya, kana murmushi yana murmushi, assalamu alaikum wa alaikum assalamu, assalamu alaikum wa alaikum assalamu. Wannan shine ainihin in ba ka da abin da zaka yi sadaka ma, ba ka da abin da zaka yi waye waye, to akalla ka gamu da dan uwanka da sakakkiyar fuska. Yawwa. Sannan wa an tufriga min dalwika fi ina'ihi, sannan in ya zo neman ruwa dan bashi, ya zo abin sha dan bashi, ya zo neman abinci dan bashi. Saboda ya zo daga hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ingantaccen hadisi. Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa afdalu sadaqati, mafificiyar sadaka, saqayul ma'i, shine yin sadakar ruwa. Ashe da mutane sun sani yadda ƙauyuka da lunguna suke fama da rashin ruwa, ka je kai musu bohol. Makarantun alkurani, makarantun islamiyya suna nan suna nema, ka je kai musu ainihin bohol, kai musu ainihin rijiya, kai musu burtsatse, ka kai tanki a riƙa ɗiban wannan ruwan. Sadaka ce mai girma, ija Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Imam Ahmad ya fitar da wani hadisin, Tirmidhi kuma hadisi ne hasanun sahihun. Ƙarshe Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin Abu Musa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ala kulli muslimin sadaqa, kowane musulmi akwai sadaka tare da shi. Kila sai aka ce ya Rasulallah, ara'aita illam yajid, ya kake kallo in mutum bai samu abin da zai sadakar ba? Kala sai ya ce ya amalu bi yadayhi fa yanfa'u nafsahu, ya je ya aiki da hannunsa, ka yi saƙa, ka ɗebo ruwa ka sayar, ka ɗebo ice ka sayar, ka yi kwaɓa, ka fasa dutse da sauran ayyuka da hannunka, ka yi amfana ka amfanar. Wai tasaddaq, ya yi sadaka. Ƙila sai aka ce ya Rasulallah, ara'aita, ba mu labari ma, illam yastati, in ba zai iya wannan ba, in ba zai iya ba, an yi fa'ala, ba zai iya aikatawa ba. Kala sai ya ce tu'inu ko yu'inu zal hajatil malhuf, ya taimaki ma'abocin bakin ciki da damuwa, ya yaye masa damuwar. Kila aka ce ara'aita ya Rasulullahi, ya kake gani illam yastati, in ba zai iya ba, yaya za a yi? Kala sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya amuru bil ma'ruf, yayi horo da kyakkyawan aiki, aw al khair, ko yayi horo da alkhairi. Kila sai aka ce ya Rasulullahi, in ba yi da ilimi ba zai iya ba, ya za a yi? A ra'aita in lam yaf'al, in ba zai iya wannan ba, ya zai yi? Kala sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce yumsiku an shar, akalla ya kame gabarin cutar mutane.
Kada ya cuce su da hannu, kada ya cuce su da harshe, kada ya cuce su da zuciya, kada ya cuce su. Fa innahu sadaqa, wannan shi kadai shi ma sadaka ne. Imamu Ahmad ya fitar da wannan hadisi, Imamu Bukhari ya fitar, Muslim ya fitar, Nasa'i ya fitar. In an duba Fatahur Rabbani fi tartibi Musnad Imam Ahmad Ashaibani, mujalladi na 9, shafi 175, za a ga wannan karatu. Fathul Bari, sharhin Bukhari, mujalladi na 3, shafi 197, za a ga wannan. Imam Nawawi a sharhinsa ga Muslim, mujalladi na 7, shafi 94, za a ga waɗannan saƙonni gaba ɗaya da muka faɗa. ‘Yan uwa, abin da muke so dai a waɗannan kwanaki a yi aikin alkhairi a cikinsu. Duk nau'o'in alkhairi gaba ɗaya so ake a yi. Allah subhanahu wata'ala, yadda ka raya mu ka nuna mana wannan lokaci mai albarka, Allah subhanahu wata'ala ka taimake mu. A ƙarshe, an rawaito hadisi daga Imam Muslim daga Sayyida Ummu Salama, an so wanda ya samu dama zai yi layya daga ranar 1 ga watan Zulhijja har izuwa ya yanka layya, an so kada ya yanke farce, kada ya ainihin aske gashi, kada ya taɓa hammatarsa, kada ya taɓa mararsa har sai ran da ya yanka abin layyarsa. Amma wannan wasu suna matsawa da yawa, algaba ta mala, an so ne fa. Ya wato da za ka yi ɗin ba komai, bai taɓa arfan layyarka ba, sai dai an so da za ka yi wannan to za ka ƙara samun lada a layyarka. Saboda haka kar a matsa mutane cewa kar su yi waɗannan abubuwa, don a fahimta a tsarinmu na addinin Musulunci da muka koyo a wajen malamanmu, haka ainihin aka ce mana an so in an yi yayi. In kuwa mutum ya yi askin ko ya waye ba komai, bai taɓa ainihin layyarsa ba, kuma bai saba wa Allah ba. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya saka wa wannan gida na Alfaida da alkhairi. Allah ya kawo customers da yawa, a kawo talla, a kawo sanarwa, a kawo kamfanoni, a kawo manyan kantina, a kawo manyan makarantu, a kawo gidajen gona, a kawo ainihin wato ta ɓangarori daban-daban. A shirye muke za a isar da waɗannan saƙonnin domin kamfaninka a karɓa, ko yana Kano, ko yana Najeriya gaba ɗaya, a Lagos, ko a ainihin Abuja, ko kuma ainihin wato a Kaduna, ko a Senegal, ko a Ghana, ko a China, ko a Misra, ko a Saudiya, ko a ko ina ne, jiragen sama ne, manyan motoci safa-safa, gidajen gona, gidajen ainihin wato shinkafa, wajen gyara shinkafa, manyan gonakin shinkafa, manyan-manyan kamfanoni na kowane irin abu. Idan ana da su, ku zo Alfaida TV, insha Allah a tattauna da ku domin isar da waɗannan saƙonni naku, ku samu ku amfanar da al'umma, kuma ainihin kuma ku ƙara ainihin ƙarfin kamfanoninku. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu, ya maimaita mana wannan zama da waɗannan kalmomi. Ɗan uwanku Muhammad Nur Muhammad Arzai Alkanawiyul Aujari yake wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Allah, Allah.